Na Gusau da Tsafe, mai girma kantoma chairman na Gusau Local Government, masu girma 'yan majalisu na jiha da suke a wannan wuri da Gusau da Tsafe, masu girma dukkanin makaraban gwamnati da suke a wannan wuri, masu girma exco delegate da suke a wannan wuri, masu girma iyaye mata ƙarƙashin jagorancin mata Hajiya Kudu Masta da suke a wannan wuri, 'yan jarida, matasa, kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina godiya ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan lokaci da wannan rana, rana ta biyu, domin ci gaba da kaddamar da al'amuran mu da muke yi wanda suka danganci al'ummar mu na siyasa. Jiya mun gabatar da wasu daga garin Tsafe, yau kuma kacokan muka ɗauki jam'iyya, exco na jam'iyya na Gusau Local Government da Tsafe Local Government da delegates wayanda dukkaninsu sun ba da gudunmawa a wannan tafiya. Dalilin mu na yin wannan program shine koyaushe muna gaya mutane cewa jam'iyyar mu ita ce mota da ta tuka mu ta kai mu gidan da muke ciki a yau. Don haka ina ba ku tabbaci ba wani abu da zan yi wanda zai sa a mance da jam'iyya ko a mance da delegate. Dukkanin jagororin jam'iyya sun sani ina magana da su akai akai, ina sauraren su, in sun kira ni muna shawara, muna maganganu kowane lokaci, kuma duk abin da za a yi za a gabatar. Wannan tsari da muka zo da shi tsari ne na program da muka ɗauka kwana 6 zuwa 7 za a yi shi. Akwai tsari na empowerment program na mutum 5,000 da za su amfani tsakanin Gusau da Tsafe. Mun ɗauki matakin jam'iyya mu gama da su, sannan mu shiga mataki na biyu, jam'iyyu na shugabannin jam'iyya na mazaɓu na Gusau da Tsafe, su ma mu ga menene za mu iya tallafa musu don su ji daɗi, su san cewa akwai wani abu ko da girman biro ne da za ka iya riƙewa ka yi alfahari cewa bayan ka yi gwagwarmaya an yi nasara, jam'iyyar ka wanda ka zaɓa, wanda ka yi ma aiki, ya kira ka, ya san da kai, kuma ya ce ma ga biro ka je ka yi rubutu. Wannan zai sa ka ji daɗi kasancewa ba mance da kai ba. Don haka ina kira ga kowa da kowa a yi mana uzuri kuma a yi haƙuri, a hankali a hankali za mu sauka. A tsari na empowerment program, mai girma gwamna zai kaddamar mu da shi insha Allah ta'ala. Kowane mataki akwai mataki na firizoji, kusan firiza 100 da wani abu wanda za a ba mata tsakanin Gusau da Tsafe. Akwai teloli, akwai injinin nika, akwai business center, akwai kaji, akwai POS da sauran abubuwa na sana'o'i, kusan kala sana'a 12 da za a kaddamar, wanda za mu aika ma kowa tun daga stakeholders, tun daga jam'iyya, tun daga ƙungiyoyi, tun daga mutanen da suka ba mu gudunmuwa, kowane ɓangare in Allah ya so ya yarda. A kamar yadda nake yawan faɗi, abin da ya sa lokaci muke ƙoƙari mu ga cewa mashina da motoci mun rabar da su cikin al'amuran da muke yi, abubuwa ne da dole muna buƙatar su, da su muke zuwa kamfen, da su muke zuwa ko'ina. Wanda ya biyo mu da motar shi ya kashe muna motar shi wurin kamfen, za mu yi ƙoƙari mu mai mishi da motar shi in Allah ya yarda. Wanda ya kashe mashin ɗin shi, za mu yi ƙoƙari mu mai mishi. Wanda ya kashe takalmin shi muka ga ya cancanci keke, za mu yi ƙoƙari mu samu mishi da keke da ikon Allah. Wannan kyautatawa ce ta wata tsari na a siyasa. Kowa na da tsarin da yake a siyasa. Wannan ba zai hana in biya ma yara makaranta ba, ba zai hana in gina borehole ba, ba zai hana in samar da aiki ba, ba zai hana in yi duk abin da ya kamata in yi ba. Babban abin da aka tura ni in shine wakilci. A cikin wata 6 da aka yi a gaba ɗayan North West, ni kaɗai ne ɗan majalisa da yake da motion guda shidda a cikin wata 6 da muka yi a wannan karon. Kuma dukkanin motion ɗina sun danganci matsalar da al'umma ta suke ciki, wanda na tabbata kowa ya sani kuma kowa ya gani kuma kowa yana jin abin da ake yi. Wannan abin da muke yi kuduri ne da tun daga gare mu har zuwa ga shi jagoran mu mai girma gwamna Lawal, gwamna Dr. Dauda Lawal, wanda ya kira mu ya ba mu tabbacin cewa mu tabbatar da duk abin da za a yi an tabbatar da shi ya je ga al'umma. Na yi imani wannan kudurora da ake gabatarwa a majalisa, mutane suna ganin alfanun su, suna ganin unhwanin su, kuma mutane na ganin muna samun sauƙi da tsare-tsaren da ake ta yi na wannan matsalar tsaro ta addabe mu. Ina ba ku tabbaci da yadda Allah da ikon Allah, mai girma Dr. Dauda Lawal ba zai gama shekara 4 ba sai wannan matsala ta zama tarihi in Allah ya so ya yarda. Dukkanin mu za mu taru mu riƙa mishi. Ina so in amfani da dama in kira ga mutanen mu na jam'iyya gaba ɗaya mu, dukkan mu uwan mu ɗaya uban mu ɗaya muke a wannan tafiya. Duk wani abu wanda ya danganci korafe korafe ko wani jaye jayen rigimu ko haɗa tsakanin mu ba namu ba ne. Abin da yake gaban mu a mai da hankali, a haɗa kai, a ciyar da al'ummar jihar Zamfara gaba. Mu riƙa mu mai girma gwamna yayi abin da zai ya goge tarihin wa'ancan mutanen, ya kasance cewa sun zama sai dai bayi bayi da ikon Allah.
Don haka ina kira gare mu da mu haɗa kai. Maganar wani ya zo ya ce yanzu a 2023 za ka yi takarar kaza, 2020 kaza, duk ba shi bane ga yanzu. Ga yanzu abin da yake gaban mu shine haɗin kai da samar da nasara tsakanin mu. Wannan program da nake yi ya wakilci mai girma gwamna, ya wakilci sanata, ya wakilci dukkanin 'yan majalisar mu. Dukkanin su suna sane da wannan tsari da ake yi, kuma dukkanin su kowa na da kalar gudunmuwar da zai zo ya bayar don ganin cewa an haɗe an zama tsintsiya uwar mu ɗai uban mu ɗai. Zai amfani da wannan dama, da yawa mutane ba su sani ba, a wannan tahiyar da muka yi a matsayin mu dukkan mu uku 'yan majalisa da sanata da muke da shi, muna da kyakkyawan haɗin kai a tsakanin mu. Yana da wahala a yi sati 2 sanata bai kira mu ofis ɗin shi mu je mu zauna mu tattauna menene ake ciki, menene matsalar mu a majalisa, a matsayin shi wanda yake babba, me zai sa baki, me zai yi muna, ya za a yi. Duk abubuwan da muka sa a budget ɗin bana, tare da shi muka zauna aka yi shawara, aka hitar da ayyuka waɗanda muka samu al'umma a cikin budget na bana. Akwai wata hira da ake ta yawo da ita cewa Zamfara ba mu da komai a cikin budget ko wani abu, wannan ba gaskiya bane. Budget ko da aka kawo shi, har yau babu wanda ya ga menene cikin budget mu.
Dan majalisar mu, gwarzon mu na yau, dan majalisar mu mai wakiltar Tsafe Gusau, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, mai girma dan majalisar Gusau ta biyu, Honorable Ibrahim Garba Liman, mai girma kantoman ƙaramar hukumar Gusau, Honorable Yahaya Garba, masu girma jagororin jam'iyya na Gusau da Tsafe, masu girma shugabannin jam'iyya da ke wannan wuri, 'yan uwa masoya na jam'iyyar PDP da ke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakikanin gaskiya, yau rana ce ta farin ciki gare mu waɗanda muke mun fito daga wannan ƙananan hukumomi na Gusau da Tsafe, domin wannan karamci da shugabanmu, jagoranmu ya nuna ma shugabanninmu na jam'iyya da waɗanda suka yi gwagwarmaya ga jam'iyyar PDP abin koyi ne ga duka 'yan majalisun da ke Najeriya baki ɗaya. Wannan ya saba ya yi, mun gani, ya saba yi kuma ya ci gaba. Muna fata Allah ya ƙaro mashi buɗin ya ci gaba da irin waɗannan ayyuka na alkhairi ga al'ummar Gusau da Tsafe. Daga ƙarshe ina kira ga mutanen da suke wannan wuri mu ci gaba da addu'a. Wannan bawan Allah da Allah ya sanya mashi ilhamar taimaka ma al'umma, Allah ya ci gaba da tsare mana shi, ya ci gaba da yi mashi jagora a dukan al'amuran alkhairi da ya dunkulo ma al'umma Gusau da Tsafe. Ina godiya sosai gare ku da kuka samu halartar wannan wuri. A madadin 'yan majalisu na jiha na Gusau da Tsafe, muna godiya gare ku da kuka samu ansa gayyatar wannan shugaba namu. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ƙara dunkulo al'amura na alkhairi a cikin jihar mu. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah, a gaba akwai takwaran shi na Gusau ta biyu, shi ma zai zo ya gabatar da nashi jawabi, shine Honorable Ibrahim Garba Liman, dan majalisa da yake wakiltar al'ummar Gusau ta biyu a zauren majalisa na jihar Zamfara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma acting chairman Zangina Abdullahi, mai girma ɗan majalisar mu na tarayya, masu girma ciyamominmu na Gusau da Tsafe, mai girma kantoman Gusau Local Government, a sauran manya-manyan baƙi waɗanda suka samu halartuwa nan, wanda lokaci ba ni damar in kira su ɗaya bayan ɗaya, a 'yan uwanmu waɗanda sun ka zo daga wurare daban-daban, daga Tsafe Local Government da Gusau Local Government, yana muku sallama irin ta addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya nuna mana wannan rana wadda muke jira, wadda a mai girma dan majalisa a namu ya tanadi kayayyaki na alkhairi wa'anda zai rarraba ma al'ummar a Gusau da Tsafe. Allah saka mashi da alkhairi. A na ƙarshe, dukkan bayanin da zan yi a magabata sun yi. Abinda za ni kira a wa'anda Allah sa suke da A rabo cikin wannan alkhairi da za a raba masu, Allah Ubangiji ya ba su aiwatar da shi ta hanya mai kyawu. Allah Ubangiji ya riƙa masu su aiwatar da shi ta hanyar da ake buƙata. Kuma ina kira gare ku, ku sani cewa wannan alkhairi da ya je gare ku, to abin ne wanda za ku tsaye ku ci gaba da yin addu'a. Na farko, Allah ba mu zaman lafiya a jihar Zamfara, Allah shi ba mu zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya. A ƙarshe, muna godiya akan wannan alkhairi da ya yi ga Allah shi tsayen nan wurin inda duk shi ke son shi ta yi, Allah ya sa shi wuce nan wurin. Allah shi ci gaba da ba mu shugabanni irin su, mu kuma Allah shi ba mu ikon irin wannan alkhairi da sun kai, Allah ba mu ikon yin irin abin da sun kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
Girma ɗan majalisar mu Alhaji Kabiru Ahmad Mai Palace, mai wakiltar Tsafe da Gusau, Kantoma, Gusau Local Government, ɗan majalisunmu, ciyaman mai wakiltar ciyaman na PDP na Tsafe na Zamfara State, Zangina Abdullahi, kuma sakatare na jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, da sauran jama'a, assalamu alaikum. A ciyama, a yi haƙuri, wata magana ce ciyaman aboki na yi, ita ta ruɗa ni. A yi haƙuri, sai ya kamata yi yanzu zan mai da martani insha Allah. A hakikanin gaskiya, muna tattare da farin ciki irin abin da wanda ɗan majalisa namu ya yi tun jiya haka ma zuwa yau, har ya ce zai ci gaba da wannan abu kwana 6. A hakikanin gaskiya muna godiya, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Wannan shine nuna mutum ya san wanda ya yi shi kuma ya san wanda ya taimake shi. Ka taimake mu kuma mun ji daɗi, kuma insha Allah ya zama manuniya ga sauran al'umma da sauran shugabanni namu, musamman sanata ɗinmu, shi ma yana nan tafi. Jiya mun raba dare muna hira da shi, ya ce shi ma duk abin da kai zai ninka insha Allah. Za a gane cewa a local government ita ma ba kan wallasa ba ce insha Allah. Muna godiya, Allah saka da alheri. Wanda kowa zo lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Mai girma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, wanda yayana Alhaji Zangina Abdullahi yake wakilta, mai girma wakilinmu na Gusau da Tsafe, masu girma camoma da muke da su a wannan wuri, mai girma shugaban karamar hukumar mulki ta Gusau, sauran jama'a, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya ba mu iko muka halarci wannan muhimmin taro. Kuma ina godiya bisa ga girmamawa da aka yi mani na gabatar da ni a matsayin shugaban taro na wannan muhimmin biki. Na farko, ina taya shi kan shi wanda ya shirya wannan kyaututtuka, watan Kabir Ahmad Mai Palace, bisa ga namijin ƙoƙarin da ya yi na tallafa ma al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da Tsafe da kuma sauran ɗaiɗaikun mutane waɗanda suka yi gwagwarmayawa na ganin Allah ya ba shi wannan kujera. Wannan abu da ya yi a cikin wannan lokaci da ake ciki mawuyaci, kowa ya san halin da ake ciki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya na tattalin arziki, amma duk da haka ya daure, ya jure, ya zo waɗannan kyaututtuka. To ba wani abu da za mu ce masa Ile mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma mu kanmu Allah ya sani mun ji daɗi ƙwarai da gaske ganin halin da ake ciki, a ce ya jure ya kashe waɗannan kuɗi ya tallafa ma al'umma. Wannan abu ne wanda ya kamata a ce duk 'ya'yan jam'iyyar PDP na jihar Zamfara su yi masa addu'a, Allah ya tsare masa kujerarsa, Allah ya haskaka masa, kada Allah ya bashi da dubararsa. Kan su kuma waɗanda Allah ya ƙaddari su samu waɗannan kyaututtuka, muna taya su murna da kuma kira gare su su yi ma ita kanta gwamnatin jihar Zamfara addu'a, da shi kanshi wannan bawan Allah wanda ya ba su waɗannan kyaututtuka. Kuma sauran waɗanda ba su samu ba, na san ga irin halayensa ba cewa ya manta da su ba. In Allah da na san yanzu aka fara, wata 7 aka yi a wannan karagar mulki, na san abubuwa insha Allah muna kyauta zato wannan shekarar za mu shiga ta 2024 abubuwan alkhairi za su biyo baya tun daga federal government har jiha. Waɗanda ba su samu ba, muna kyauta zato in Allah ya yarda za a samu abubuwa ƙila waɗanda suka fi wannan. Kuma ba mamaki wannan jinkiri da aka yi na waɗanda ba su samu ba ya zama alkhairi gare su. Da ƙarshe, mai girma wakilinmu na Gusau da Tsafe, muna ƙara godiya ƙwarai da gaske a madadin al'umma na ƙaramar hukumar mulki da Tsafe da kuma su kansu jagororinmu na wannan jam'iyya. Muna ƙara jinjina maka ƙwarai da gaske bisa ga wannan namijin ƙoƙari da ka yi. Mun gode ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.